Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu waɗanda suka ɗauki hankali a farkon wannan satin. Muhimmin abu na farko shine harin da Isra'ila ta kai akan wato ofishin jakadanci na Iran a birnin Dimashqa, daga cikin wato ɗaya daga cikin birane na birnin Syria. A birnin Damascus, wato Dimashqa, wanda aka canza masa suna zuwa Damascus a zamanance, wanda wannan hari ya yi bayi ga kashe jami'ai na Iran wato kimanin mutum bakwai, har da ɗaya daga cikin manya-manyan jami'ai waɗanda Iran take ji da su. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine zaɓen ƙasar Senegal wanda yake cike da darasi, inda Basiru Diomaye Faye da kimanin shekaru 44, matashi yaro, ya lashe zaɓen ƙasar bayan ɗaukar lokaci da aka ana ta taɓarza tsakanin wato 'yan takara da ainihin tsohon shugaban ƙasa wanda ya bar gado Macky Sall, wanda ya kwashe sama da shekaru 12 yana mulki kuma yake ƙoƙarin ci gaba da mulkar ƙasar. Abin da da irin na wato ƙasar wato a taƙaice da irin abin da ya faru a ƙasar Gabon, yana so ne ya ci gaba da yin mulki a ƙasar mulkin mallaka, wato irin dai abin da ya faru a ƙasar Gabon da sauran ƙasashen Afirka waɗanda ake yi musu mulkin gurguzu da sunan mulkin demokuraɗiyya. Sai dai bisa taimakon Allah subhanahu wataala, bayan fitowa daga prison jim kaɗan, Basiru Diomaye ya lashe zaɓen ƙasar ya kifar da wato Macky Sall. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Da farko, kamar da muka alƙawarta muku cewa akwai wata baiwar Allah wacce mun yi hira da ita, wacce ita da mai gidanta da yaron su suka yi gudun hijira daga Sudan, wanda suna cikin rufin asiri a can, amma kuma yaƙin Sudan ya sa aka tarwatsa gidansu, dukkan kayayyakin su na more rayuwa sun yi asarar su, ba su shigo Najeriya ba sai da kayan jikinsu kaɗai, babu su da komai sai kayan jikinsu, babu kuɗi balle sauran kayayyaki da kadarori. Sun tsinci kansu a Najeriya ba su da muhalli. Wani bawan Allah ya ba su gida, ya ce su zauna iya ɗan takin lokaci zuwa bayan sallar nan, ma'ana dai ƙarshen Ramadana nan da 'yan kwanaki, ya ba su dama bayan sun gama bikin sallah su nemi gidan da za su zauna. Sai dai mutumin da aka ce an tarwatsa masa gida, an jefa shi a cikin halin da aka jefa shi, ya shigo daga shi sai kayan jikinsa, ina yake da abin da zai iya dogara da shi wajen nema kansa gida? Mun je mun tallafa musu kamar yadda bidiyo ya gabata, inda muka kashe kuɗi kimanin naira 65,000, wanda muka cire 70,000 ne muka ce mun ba wata mata 5,000 mun tallafa mata. Waɗannan kuma mun kashe musu naira 65,000. Baya ga haka, mun ci alwashin cewa za mu nema musu gida. To alhamdulillah, a ƙarshe mun sama musu gida akan kuɗi naira 200,000, wanda wannan gida su da kansu suka zaɓo unguwar, domin sun nuna cewa duk inda aka samu musu yayi, muka ce su nemi gurin da ya musu, inda ƴan uwansu da dangin su suke, gurin da ya fi dacewa. Hakan ce ta sa suka zaɓi gurin da suka ga ya fi dace musu. Muka je ainihin aka samu wannan gida, wanda a yau ɗin nan ne muka je muka biya wato masu wannan gida kuɗin wannan gida. Wato gidan an kama shi akan naira 180,000, kuɗin kiyateka akan wato ko naira 20,000. Muka kuma danƙawa mai gidan naira 20,000, wato ya karɓi kimanin 220,000 kenan. Mun ba shi wannan 20,000 ne don kada mu bar su hakan nan, tare da abinci da muka alwashin za mu ba su. Duk wannan a ƙarƙashin aikin jin kai da wannan gidauniya ta Alfurqan Wal Huda TV.
Allah salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani, wannan shine gida wanda muka kama wannan ɗannan bayan Allah waɗanda suka yi gudun hijira daga Sudan. Kamar da yanzu insha Allah za mu zo ga ta ga mai gidanta, ga yaransu, ga kuma dillalai waɗanda a hannunsu muka karɓi hayar wannan gida. Za mu danƙa musu kuɗi gida, an kama wannan gida haya a kan naira 180,000 duk shekara. Na kiyateka naira 20,000, za mu ba da naira 200,000 cash tallafi daga cikin wannan gidauniya ga waɗannan bayan Allah. Muna roƙon Allah ya saka waɗanda suka yi da alkhairi.
Kamar yadda kuke
Daga nan gurin su kuma za su ci gaba da ƙoƙari suna biya. Allah ta wala, bismillah, bismillah.
Shi mana alwashi tare da alƙawarin cewar kuɗin da aka ba su da shi za su yi amfani wajen yin gyaran wannan gida.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani, waɗannan su ne waɗannan bayan Allah waɗanda suka yi gudun hijira daga Sudan, kuma mun riga muku bayanin cewa suna cikin rayuwa ta jin daɗi, yaƙi shi ya mai da su yadda kuke gani. Mutane ne masu arziki, yaƙi shi ya ci su suka dawo haka, babu abin da suka zo da shi ƙasar nan sai kayan jikinsu. Ga yaransu nan kamar da kuke gani mutum huɗu, wannan kuma ita ce wadda Mun yi hira ita, mun riga mun saka muku, duk da yake ba kwa gani, za ku ga dusu dusu mun rufe saboda kare mutuncin waɗanda ake ɗauka. Wannan shine mai gidanta. Assalamu alaikum. Yau to wannan shine mai gidansa ta gashi yanzu insha Allah ta'ala za mu danka kuɗin a hannunsa, shi kuma ya danka da lali. A malam, daga kuɗin nan mu gani, daga kuɗin sama mu gani. Naira nawa ne nan? Naira 200,000. Danka masa hannunsa. To gashi na malam, kai godiya ga waɗanda suka haɗa wannan tallafi. Amin. Ka samu wannan tallafi ne daga gidauniyar Alfurqan wal Huda TV. Amin, amin. Da haka yanzu zai miƙa wannan kuɗi a hannun mai gida, ga mai gida nan zai karɓi kuɗin gida yanzu insha Allah. To da haka amin, amin, amin. Amin ya Allah. Amin. Amin. Nan 200,000 ne har kuɗin kiyateka. To alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. To yan uwa, kamar da kuke gani, bayan wancan tallafi na kuɗin gida, nan kuma naira 20,000 ce aka ba su. Naira 20,000 ce saboda ba zai yi ka ce mutum gashi ko ba wani ɗan abun masarufi ba. To banda wannan kuɗi kuma insha Allah akwai abinci da za a ba su daga cikin wannan gidauniya domin su riƙa rayuwa. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Amin, amin, amin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuka gani haka muka tallafa waɗannan bayan Allah daga cikin wannan gidauniya. Duka ceton wannan family da aka yi da tseratar da su da aka yi daga damuwa, ladan zai koma ne zuwa gare ku. Domin kuka haɗa wannan tallafi kuke bayarwa dare da rana, kuma gashi hakan tana amfanar da al'umma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a cikin mizanin kyawawan ayyukan ku, ya tseratar da ku a ranar da babu mai tseratar da ku, ya shiga lamarin ku a lokacin da babu mai taimakon ku sai shi subhanahu wataala. Baya ga waɗannan bayan Allah kuma dai akwai waɗanda kamar yadda na wani lokacin mukan fita mu binciko wasu mutane waɗanda suke cikin critical condition, waɗanda suke cikin mawuyancin hali, wanda suke buƙatar a taimaka musu tsakanin marayu da wasu masu ƙaramin ƙarfi. To na aikata hakan inda ni da kaina a sirrance na bibiyi wasu mutane, na zaƙulo su, na gano cewa sun cancanta, suna cikin mawuyancin halin da su suka fi kowa cancanta ma a tallafawa a cikin wannan gidauniya. To fa idan waɗannan bayan Allah mun musu rabo kamar haka. Allah salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani, wannan ita ma uwan marayu ce. To yanzu Allah ubangiji ya kawo ta, gashi ta samu shinkafa kwano 2 akan kuɗi naira dubu nawa aka siya?
6,600.
Akan kuɗi naira 6,600. Sannan ga canji nan a naira 10,000 da aka karɓa. Nawa ne hannun kenan?
3,500.
3,500. To kai rage kenan. A taƙaice dai gashi nan sai naira 10,000 ce da kuɗin da aka bata da wannan gaba. Amin.
Ubangiji ya albarkaci rayuwarku.
Amin, amin.
Allah ya ƙara buɗi.
Amin.
Na gode sosai.
Amin ya rabbal alamin. Allah salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani nan kayan abinci ne na kimanin naira 20,400. Shinkafa ce kwano 5, sai gero kwano 2. An sayi shinkafa akan naira 3,400 da gero akan naira 1,700. Kuɗin aka yi total za a ga sun tashi naira 20,400. Sai kuma kuɗi naira nawa ne nan? Ɗan lissafa mu ga. Ina da to yawa naira 5,000 kenan gaba ɗaya. Wannan bawa Allah ya samu tallafin kuɗi na kimanin naira 25,400 daga cikin wannan gidauniya. Sai kai godiya da fata alheri.
Allah saka da alheri, Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya saka da gidan aljanna.
Amin. Masha Allah. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani nan ma ɗaya ne daga cikin gidan marayu. Na bi dukkan diddigi wajen tato irin waɗannan bayan Allah waɗanda suna buƙatar taimako matuƙa. To nan ma ɗaya ne daga cikin gidajen da na bi da kaina, na bi diddigi, na gano, na tabbatar haka ne. Ga tallafi na an kawo musu na shinkafa kwano 5 da gero kwano 2 da kuɗi naira 5,000. Da shinkafar da geron sun tashi kan naira 19,000 da 700, ga naira 5,000, inda kuɗin suka tashi naira 24,700 gaba ki ɗaya. Da nan da waccan wadda muka nuna muku da bambancin guri, can an samu shinkafa kan naira 1,400, nan ko an same ta akan kwano naira 1,300, can an sai gero kwano akan naira 1,700, nan kuma an sai akan 1,600. Hakan ne sa aka sami bambanci, an samu waɗanda suke cikin mawuyancin hali wanda
sauƙi.
Gode, Allah suka ba mu wannan tallafi, Allah ya biya musu buƙatun
suke buƙatar a taimaka musu tsakanin marayu da wasu masu ƙaramin ƙarfi. To na aikata hakan inda ni da kaina a sirrance na bibiyi wasu mutane na zaƙulo su, na gano cewa sun cancanta,
Wanda kuke gani wannan shi ma magidanci ne. A mun gama da shi kuma muka fahimci cewa yana cikin mabukata waɗanda suka cancanta a taimaka musu. Gashi nan an ba shi tallafin naira 5,000 ya ce.
Alhamdulillah, godiya nake, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah sa a ci gaba.
Za ta biya haya. Wannan baiwa Allah mai Allah mijinta rasuwa, ita take ɗawainiya da yara. To gashi nan take ɗan faɗi tashi dai, tana cikin wanda muke tallafawa lokaci bayan lokaci. To wannan yana daga cikin tallafin da ta samu. Gashi nan an bata naira 20,000, za ta cika kuɗin haya, ta biya rabi, ga rabi na mun cika mata. Sai ki godiya. Amin, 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 amin ya Allah. Amin, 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 amin.
To fa 'yan uwa, ire-iren waɗannan bayan Allah, Allah kaɗai san irin damuwar da aka yaye musu, Allah kaɗai san irin yunwar da aka ɗauke musu. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma kuna shan addu'o'i sosai a wajen waɗannan bayan Allah. Ga waɗanda suke so su tallafa a cikin wannan gidauniya, wataƙila yanzu suka fara ganin wannan shiri, waɗanda suke da ra'ayin ci gaba da tallafawa, suna iya saka tallafinsu a cikin asusunmu na First Bank mai suna Abubakar Zubairu, lambobin su ne wato 2019254412. Sai asusunmu na Jaiz Bank Abubakar Zubairu, lambobin su ne 0004323691. Ga masu son su tuntuɓe mu ta manhajar WhatsApp, suna iya tuntuɓe mu a lambar 09064095046. Adawa tsakanin haramtacciyar ƙasar Isra'ila da Iran adawa ce wacce ta samo asali tun tsawon lokaci. Duk da ke wasu lokutan akan samu jituwa tsakanin ƙasashen sakamakon canjin gwamnati da ake samu idan suka yi muwafaƙa da juna akan wasu manufofi. Amma kuma dai daga baya zaman nasu ya ƙara muni, inda zaman doya da manja ya ƙara ƙarfi tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran. Isra'ila ta zafafa hare-hare a 'yan kwanakin nan, ko in ce 'yan watannin nan, akan wasu sansanoni na wato Iran a Iraki da Siriya da sauran yankuna, wanda a kwanaki mun ji irin hare-haren da suka yi a Iraki, wanda hakan ya bayi ga wato halaka wasu daga cikin jami'ai na Iran. Ƙasar Iran ɗin ta ci alwashin cewa za ta yi martani, kuma ba da jimawa ba ta kai zafafan hare-hare akan sojojin Isra'ila, inda ta ce wannan harin da ta kai martani ne game da harin ta'addanci wanda Isra'ila ta kai a wasu yankuna na Iran. To kuma ma dai ƙasar Isra'ila ta sake kai mummunan hari akan ofishin jakadanci na Iran a birnin Damascus, wanda birnin Damascus kowa riga san shine birnin Dimashqa na Syria. Wannan birni na Dimashqa shine suka juya suke ce masa Damascus a zamanance, wanda ɗaya ne daga cikin mafi girman birane na addinin musulunci waɗanda suke da tarihi a jiya da yau, kuma tarihin zai ta wanzuwa har zuwa tashar kiyama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu akan Syria a da yadda addinin musulunci zai ƙarfi a Syria da ƙarshe, wanda a nan ne Annabi Isa da Mahadi zai bayyana, kuma a birnin Dimashqa, wannan birnin ta nan ne za su ainihin bayyana. Wanda haka yake nuna maka cewa wannan yanki da Yahudawa suke ta'addaba a yanzu wani haske ne na Allah subhanahu wataala suke so su bice, kuma Allah ba zai ba su iko ba. Allah sai ya cika haskensa, sai ya tabbatar da addininsa. Saboda haka Iran ta kai, Isra'ila ta kai farmaki akan ƙaramin ofishin jakadanci na Iran a wannan birni na Damascus, wanda wannan hari bai daɗi ga Iran ba, domin kuwa ya bayi ga kashe wani brigadier general mai suna Muhammad Reza Zahedi, wanda shine babban kwamandan dakaru na Kudus, waɗanda a daga cikin dakaru na kare juyin juhalin addinin musulunci na ƙasar Iran, wato IRGC. Akwai dakarun Kudus na Palestina, su ne Saraya al-Quds, to waɗancan daban, waɗannan kuma su ma wasu dakarun ne na Kudus waɗanda ke kare manufofin ƙasar Iran. To wannan jami'i na soja Brigadier General ɗaya ne daga cikin manyan jami'an soji wanda Iran take ji da su. A Isra'ila ta halaka shi tare da mataimakinsa mai suna Muhammad Hadi. Wannan brigadier da mataimakinsa suna da tsada a wajen Iran, kuma suna da matuƙar hatsari akan Isra'ila, saboda sun ba Isra'ila matsala a cikin har-harenta da dama da take kaiwa Iraki, Siriya da sauransu. Haka zalika suke jagorantar samar da dukkan makamai, ko mu ce mafi hatsarin makamai waɗanda Isra'ila, afuwan Iran take amfani da su. Da haka kashe waɗannan mutane suna ganin kamar wata bulala ce mai zafi suka yi wa ƙasar Iran. Haka zalika su ne kan gaba wajen jagorantar tallafi ga al'ummar Falasɗinawa. Ko da ba su kaɗai ba ne, amma dai suna da kaso mai tsoka wajen ɗora gwamnatin Iran wajen tallafa Falasɗinawa. To wannan ma zai iya zama wato kamar daga yana iya zama daga cikin dalilai masu ƙarfi da za su sa wato a kashe su, shi ne ƙoƙarin gurgunta wato Iran daga taimakawa Falasɗinawa. Allahul musta'an. To wannan farmaki ya halaka wannan soja da mataimakinsa da wasu saura waɗanda aka ce sun mutu. Duk da ke wasu rahotanni na cewa mutanen sun haura mutum bakwai, sun kai kimanin mutum 11. Takwas daga cikinsu duk mutanen Iran ne, tsakanin sojojinsu da wasu daga cikin fararen hula waɗanda suke a cikin wannan ofishi. Haka zalika da wasu daga cikin 'yan ƙasashe daban-daban. Kimanin mutum 11 aka ce sun rasa rayukansu. Har da ciki ainihin biyu daga cikinsu 'yan ƙasar Siriya ne. Haka dai rahotanni ke ta bayani filla-filla, rahotanni ke fashin baƙi game da wato koyon da aka kashe waɗannan mutane. Wannan ofishi ya fuskanci mummunan harin Isra'ila, inda ofishin ya rushe. Kamar da aka nuna hoton ofishin ya rushe, ga tutar Iran nan a jikin katakon da aka makale ta ta faɗo ƙasa. Iran ta fusata sosai kuma ta ci alwashin sai ta ɗau mataki, za ta yi zazzafan martani game da wannan harin ta'addanci wanda Isra'ila ta kai a kanta. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine zaɓen Senegal.
Zaben Senegal wanda ya zo da abin mamaki. Basiru Diomaye Faye matashi ne mai kimanin shekaru 44, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya waɗanda suka fito zaɓe abokan hamayya na Macky Sall, wanda shine shugaban ƙasa wanda ya bar gado wato na ƙasar Senegal, wanda ya shafe kimanin shekaru 12. Ya an yi tenuwa ta farko ya lashe, an yi ta biyu, an yi ta uku, to yanzu yana ƙoƙarin komawa a karo na huɗu. Allah da ikonsa sai nuna masa ikonsa. Duk da cewa fa Mr. Macky ya yi duk ƙoƙarinsa, ya yi duk yanda zai ga ya daƙile wannan zaɓe ma ba a yi shi ba. Na ɗaya, ya ba matakin ɗaga zaɓen, ya canza kwanan wata. Na biyu, ya yi ƙoƙarin kama abokan hamayya daga cikin jam'iyyu, wato dukkan wani shugaban jam'iyya daga cikin jam'iyyun adawa ya kama su ya ɗaure su. Wannan ɗauri da yawa shugabanni wanda ya haɗa da shi kansa wato shugaban ƙasa mai ci yanzu Basiru Diomaye Faye, duka suna cikin waɗanda ya ɗaure suna ɗaure. To ƙarshe dai kotun ƙoli ta rushe ainihin wato ko tsare-tsaren da shi shugaban ƙasa wanda duk da ya fito daga ƙarƙashin ta ne ita ta samar da shi, to amma dai kotun ta yi adalci wajen rushe abin da yake so ya cimma game da manufofinsa. Na ɗaya, ɗaga zaɓe. Kotun ta haramta dokar da ya sa na ɗage zaɓe zuwa watannin da ya sanya. Ta taƙaita abin akan ranar 2 ga watan Afril, wanda shine wa'adi na ƙarshe da zai bar wato ofis. Kada ya sake ya sanya wa'adin da zai wuce wa'adin fitarsa daga ofis, ko zai ɗaga sai dai wa'adin ya kai zuwa ranar da wato ita ce ranar fitarsa daga ofis idan ba shine zama shugaban ƙasa ba. Na biyu, haramta sakin wato ‘yanta su mutanen da ya ɗaure duka, ta haramta masa kama abokan jam'iyya domin hakan ya saɓa wa haƙƙin ɗan adam. To fa Mr. Macky Sall ya yi wannan ƙoƙari ne don ganin ya daƙile wato waɗancan abokan hamayya zama shine shugaban ƙasa. Wannan tsari ne na mulkin gurguzu. Abin da Rasha ta yi na zaɓe wanda duniya ta yi Allah wadai da shi. Shugaba Putin shine lashe zaɓe tare da abokan hamayya waɗanda suka fito. Dama dai dukan su 'yan jeka na yi ka ne. Kawai Putin yana so ya sake ayyana kansa a matsayin sabon shugaban ƙasa, sai ya ayyana wasu mutane a matsayin 'yan takara. Da haka ne yasa Amurka take ganin wannan zaɓen kawai drama ce aka shirya, ba wai haƙiƙanin zaɓe ba ne. Na'am, drama ce, domin kuwa Rasha mulkin gurguzu take yi. To irin wannan tsari na mulkin gurguzu ya shigo cikin ƙasashen da ake mulkin demokuraɗiyya. Ana so a yi amfani da mulkin demokuraɗiyya a fake da shi, amma kuma a riƙa mulkin gurguzu. Shi yasa tsarin tazarci akan kujerar mulki ba ƙaramin musiba ya zama ba, musamman ga ƙasashenmu na Afirka. Domin dama ba a zo da shi ba sai da manufar mulkan mutane a tsari irin na gurguzu. Duk irin kama karya da za a yi muku, duk irin zaluncin da za a yi muku, za a zo a ce an yi zaɓe, kuna ta murna, kun je kun sha rana, kun sha zafi, kuna ganin za ku kawo canji, ana cewa ƙuri'a ka 'yancin ka. Ƙarshe sai ga an yi wata murɗiyar, kawai sai ka ji an ce ai mai shugaban da ke kan kujera shine ya koma kan mulki. Duka irin waɗannan tsare-tsaren na mulki na gurguzu, a da ake cewa na akuya da fatar kura, wato mulkin gurguzu da sunan demokuraɗiyya, an fi zargin Faransa ita ce take ainihin ɗora ƙasashen da ke irin wannan mulki akan wannan turba. Domin duk ƙasashen da suka yi irin wannan mulkin za ga cewa ƙasashe ne da ko dai Faransa ta raina ko waɗanda suke kwalama a Faransa suke alaƙa da ita, kamar irin su Najeriya. A Najeriya har yanzu ba a kai ga wannan matakin ba. To amma dai abin da muke gani na danniya, a ce wani ya ci zaɓe amma kuma a zo a shelanta waninsa, yana yin shimfiɗa zuwa ga haka. Ana jin tsoron cewa wannan gwamnatin za ta zarce, kuma wataƙila nan gaba za a iya kawo tsarin zarcewa karo na uku. Musamman aka duba irin alaƙa da ke tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugaba Macron. Akwai alaƙa sosai, yana ta ƙara ƙarfafar alaƙarsa da Faransa. Yadda yake jagorancin ƙungiyar ECOWAS da yake zai bayi ga ya ƙarfafa alaƙar tasa da Faransa. To amma dai kowa ya san ba haka Buhari ya mu'amalanci Tinubu ba irin yadda a yi mu'amalanci Macron ba da magabatansa irin yadda shi Tinubu ya zafafa wajen mu'amalantar Faransa. Da haka ana jin tsoron abin da ka iya biyo baya na wato ko ɗora Najeriya akan turba irin ta su Gabon da sauransu. A taƙaice dai, duk da ƙoƙarin da shi shugaba Macky Sall ya yi da kuma ƙoƙarin da iyayen gidansa suka yi, bai ci nasara ba. Da taimakon Allah subhanahu wataala sai da aka kifar da gwamnatinsa. Inda Basiru Diomaye Faye mai kimanin shekaru 44, wanda shine shugaban Afirka mafi ƙarancin shekaru, ya lashe zaɓe da kaso 54. Ma'ana ƙuri'unsa sun yi ɗaya da kusan ɗoriya akan ƙuri'un da sauran abokan hamayya suka samu. Da haka an rantsar da shi a ranar Talata da ta gabata a matsayin sabon shugaban ƙasa. An rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa na Senegal. Sai dai yayin da yake jawabi bayan rantsar da shi, ya faɗi magana da ba ta taɓa yi wa Faransa daɗi ba. Ya maganin da ake ganin waɗannan maganganun kawai shagwabe ne yake na kifar da Faransa da korarta daga cikin ƙasar, irin yadda Nijar, Mali, Burkina Faso suka kore ta. Domin a cewarsa za su samar da kuɗi nasu na ƙasa na ƙasar su ta Senegal Ba sa buƙatar, wato za su yi ƙoƙari su canja amfani da sefa, wacce ita ce sanadin hauhawar kayayyakin masarufi. A cewar sa yayi wannan ne domin ganin ya daƙile wato tsadar rayuwa da wahala da 'yan ƙasa suke fama da ita. Ba shakka wannan ba magana ce mai daɗi ga Faransa ba. Duk da yake a jawabansa ya nuna cewa zai iya bakin ƙoƙarinsa ya dawo da Nijar, Mali, Burkina Faso ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS, wanda hakan zai wa Faransa daɗi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka ziyarci wato ɗakin taro a wato Dakar, babban birnin wato Senegal. Ya ɗaya daga cikin shugabannin da suka halarta a matsayinsa na shugaban ECOWAS, ya halarci taron wanda aka gabatar na rantsar da shi wannan shugaba. Kuma ECOWAS ta nuna jin daɗinta game da nasarar da ya samu. To sai dai da yawa daga cikin manazarta na ganin cewa dole ne ECOWAS za ta yi farin ciki da ita wannan sabuwar gwamnati, duba da cewar ita gwamnatin ta ci wancan alwashi na dawo da waɗancan ƙasashe da ECOWAS ta rasa yadda za ta yi ta dawo da su cikinta. Domin dawowar Nijar, Mali, Burkina Faso ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya ba ƙaramar riba ba ce ga ECOWAS, domin fitar su ya taɓa ta. Abin da ya rage mata bayan fitar ƙasashen abu ne ba mai yawa ba, domin suna da kaso mai tsoka a cikin wannan ƙungiya. To da haka dole ECOWAS za ta yi murna da shi wannan shugaba wanda ya ce wannan alwashi na ƙara kyautata alaƙa tsakanin Mali, Nijar, Burkina Faso da ƙungiyar ECOWAS tare da dawo da su cikin. Sai daga wata tambaya muhimmiya, ta ina ne shugaban ƙasar Senegal Sabo Basiru Diomaye zai ci nasarar daina amfani da sefa? Idan muka duba abin da ya faru a Nijar, an zargi cewa shugaba Muhammad Bazoum ya fuskanci juyin mulki ne tun bayan da ya je a wata zanta da BBC cewar za su daina amfani da kuɗin Faransa. Suna wannan ƙoƙarin, ba da jimawa ba aka kifar da shi, wanda mun yi fashin baki a kai, mun yi maganganu a kai cewa akwai wata a ƙasa. Akwai wata a ƙasa, duk da ke an ce juyin mulki sau biyu aka yi. Wasu sun yi yunƙurin yi wa Bazoum Muhammad juyin mulki, sun yi ɗin kuma aka kifar da su, waɗannan suka karɓa, wallahu ta'ala a'lam. A taƙaice dai, idan wancan hasashe da aka yi na cewa ainihin wato dalilin juyin mulkin Nijar kalaman da ya shi wato shugaba Muhammad Bazoum su suka janyo aka yi masa wancan juyin mulki, to akwai mamaki a ce Basiru da hawansa daga ranar da aka rantsar da shi zai ambaci abin da ya ba wancan matsala. Ba shakka wannan tambaya ce muhimmiya. Daga cikin tambayoyin da za a iya yi, ta ne a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya za a iya watsi da dalar, wato da kuɗin sefa na Faransa, bayan dimokuraɗiyyar Senegal dimokuraɗiyya ce da Faransa ce ta haife ta a matsayinta na ɗaya daga cikin ƙasashen da ta rena? Waɗannan amsoshin suna cikin abubuwan da suka faru a wasu ƙasashe. An samu wasu jajirtattun shugabanni irin na Misra da Turkiyya da sauransu, waɗanda suka yi ƙoƙari wajen su ga sun ɗora ƙasarsu a kan tsari mai kyau ba tare da sun bi tsare-tsaren da Turawan mulkin mallaka suka ɗora ƙasar a kai ba. Domin ‘yanci ya ba su damar su ɗora ƙasarsu akan abin da suke ganin maslaha su ne. Sai dai munafuncin da ke cikin siyasa da ƙulleleniya da tufka-tufkar da take ciki da badakalar da ake shiryawa tana iya bayuwa ga rasa ran duk wanda ya yunƙuri, wanda ya ci karo da na ƙasashen Turawan yamma. Sai dai idan akwai wasu abubuwa ta ƙasa da yake biya musu na buƙatu, ko kuma da taimakon Allah da kafawarsa ya fi ƙarfin su. Domin kowa riga ya san menene yasa aka kashe Muhammad Morsi na ƙasar Egypt bayan daɗewa da ya a prison. Haka zalika menene yasa aka kashe Muhammad Sani Abacha da Muhammad Gaddafi na ƙasar Libya? Idan an kifar da soja a lokacin da sojan ya yunƙurin ɓallewa daga tsarin Turawan yamma, kamar da mun san Gaddafi ya so yi wa Faransa tawaye, hakan ce ta sa Faransa ta gayyato ƙawayenta na NATO suka zo suka mamaye shi, suka halaka shi a yunƙurin sakamakon ya yunƙuri ya ikirarin yana so ya samar da kuɗin Afirka. Yana ƙoƙari ya haɗe Afirka ta zama tana amfani da kuɗi da su yi watsi da sefa da ainihin dola. Ƙarshe hakan ya bai ga rasa ransa. Shin ta yaya za a yi wannan ya cimma wato manufarsa akan wannan kujera? To duka dai abin mace ne mai ciki, ba a san me za ta haifa ba. Domin nasarar da jagororin juyin mulkin Nijar suke samu, wanda ake ganin kamar Faransa ba za ta taɓa ba su dama ba, ko za su iya halaka in suka saba Faransa, amma gashi abin suna ta tafiya, tattalin arzikin ƙasar suna ta ci gaba. Wannan ya sai san ya zama dalili akan mutane su gane waɗannan bayan Allah ba su ne alloli ba, ba kuma a hannunsu kaddara take ba. Abin da Allah ya so shi zai faru. Ta yi wanda ake gani ya fi kowa ƙarfi, in an saba masa za a mutu, ƙarshe sai dai sa ido, ba zai iya komai ba. In ya matsa kuma shi ɗin girmansa yana iya faɗuwa, saboda yana so ya ja da ƙaddarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.